Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل هلالك، يا رمضان حنا صوامك، يا رمضان نور علينا، يا رمضان، يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان بركة ورحمة، يا رمضان ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
Kada ku kusanci dukiyar maraye. Duk abin da a dukiyar maraye, Allah ce kan ma kusance ta, balantana ma ku ce ku ci ta. Idan kuma aka ci maraye, shine wanda mahaifi ne ya rasu bai balaga ba, shi aka ce ma maraye. Duk wanda mahaifi ne ya rasu ya balaga, to wannan ba a ce ma maraye a dai ma'ana na shari'a. Ko wanda mahaifiya ta rasu, ba za a kira shi maraye ba. Da duk inda aka magana maraye a musulunci, to ana magana ƙananan yara wanda uwayensu maza sun ka rasu sun ka bar su suna ƙanana. To wanda an ka jibinta ma dukiya ta yi, an raba gado, ko uwa ko ƙanan uba ko abokin uba ko dai ko wani na ko alƙali ko sarki, an ka damƙa ma dukiyar maraye don shi kula da ita, to ana wasiya cewa wala taqrabu malal yatimi, kada ku kusanci dukiyar maraye, balle ku ci ku ci ta. Isa ayoyi da yawa sun taho suna tsoratar da mu game ga ta'ammuli da dukiyar marayu. Zaka in ka san kwaɗai gare ka, ba ka iya kula da dukiyar marayu, haka amsa ka huta. Dan duk wanda ya ci dukiyar marayu, to ya ci wuta. Haka an kama da bayani can a suratul Nisa'i. To innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama innama ya'kuluna fi zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Cewa lalle waɗanda suke cin dukiyar marayu zulman, alhali suna azzalumai, ko mace don zalunci, aka maf'ulun li ajli, don zalunci, bisa ga zalunci suke cin dukiyar marayu. Allah ya ce inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, suna cin wuta a cikin cikinsu. Wa sayaslawna sa'ira, kuma sannu za su shiga wuta wadda atta sa'ir. Don haka ga ai hattara a kula da dukiya wadda atta marayi. Yasa aka ce ko lokacin da ya balaga za a bayar dukiya ta yi, to sai an jarraba shi. Kuma wani Allah ta wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira. Wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum, kada ku ci dukiyarsu zuwa ga dukiyarku. Ma'ana kakka haɗa dukiyarka da tashi, haka dawo kana cin tashi. Don aikata hakan ga cin dukiyar marayi, Allah ce innahu kana huban kabira, zunubi na babba a ci dukiya wadda ta marayi. Hissa in zaka danka mai, to Allah ce wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Idan aka baka dukiya ta marayi, har kula da ita har ya girma, to ba ka za ka ba shi dukiya ce ba. Allah ce sai ku yi musu jarabawa, wabtalul yatama, ku jarabi marayu ku gani, hatta idza balagun nikaha, idan sun ka balaga sun ga lokacin aure, a mai jaraba a gani. In miliyan 10 na, ka ɗauki 500,000 ka bashi, ka sa mai ido a gani shi mi zai yi da su. In aka ga cewa ya kama hanyar kasuwa, a ba yan watanni 2 ko 3 a gani in suna karuwa. Amma na ba dukiya ɗaya bin dawa sai iPhone, to bai da hankali har yanzu. Ga ka ba sauran dukiya, bai hankali ba. Dan ka ba sa zubi suna ti halaka suna gaban da. Za ka mu kiyaye mu kanne da yani, musamman mayan ne so ya aka rasu abubuwan ku dukiyar kannen ku, to a kula da su. In ka san ba ka to haka ansa, amma wala hadari na ka je ka ci dukiyar marayu sai an mai jarabawa. Amma in ya te kama hanyar kasuwa, ai wancan wannan kuɗin sun ƙaru, to alhamdulillah, yan saura sai a kira shaidu, haka Allah ya ce sai ka bashi. Kai ko kai da kawakon dukiyar marayi, Allah ya ce wa man kana ganiyan falyasta'fif, duk wanda an mawadaci to ya kame daga dukiyar marayu. Naka ya ishe ka, to kai wannan ka je kai tabarru, ka je kai don Allah, a kula mai dukiya ta ka ta gayyara. Shi ko man kana faqiran falyakul bil ma'ruf, wannan shi ko a mabukaci to ya ci daga cikin dukiyar marayu, amma bil ma'ruf, da abin da asanan ne. Yanzu kai in babu laihi kai hawan dukiyar marayi ka ciyar da kanka, don kai a kula mai kai kai kasuwanci da ita.
Amma in kana buƙaci, za ka sai a ƙuri'a ga an kiyaye. To balle shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yi ana wa kafilul yatimi, ni da mai kula da marayi ka hataini fil janna, haka mai kama ƙarshe aljanna. Sai kawo ga sai raba su haka. Mun ga shi akwai falala. Yanzu kai da aka baka falala, aka ki duke marayu an baka, haka ce ga almundahana. Ba ka yi hatara a kula da haƙƙin wayannan bayan Allah. Don shi marayi bi da mai shiga mai gaba, bisa aka ce fa ammal yatima fala taqhar, da manzo Allah yake cewa marayi kada ka nuna mai rinjaye, haka rinjaye shi don kana marayi yake. Duk ga sunan ƙananan yara. Don yanzu ga sallah nan ta Allah da kowa wurin ga insha Allah ya kare da tuwayen sallah na yara ne da su marayuwa babu uba, uba bai nan. Yasa aka ce a tausaya musu, a je a yi jin kansu. Yasa alhamdulillah kusa yanzu ko ina ana ta buɗe kwamiti na marayu. To gaskiya wannan abu na mai kyau, abu na wanda addini ka so, don ba su kowa ya tagayyara. To haka dai da wasiya zuwa ga masu da dukiyar marayu, a yattara ka aci dukiyar marayu. Allah ya ce wala taqrabu malal yatimi, kada ku kusanci dukiyar marayu. Kusanci ma haka ce, balle ci. Illa billati hiya ahsan, illa billati ma da ce bil fi'lati lati hiya ahsan, sai da aiki wanda shi yake kyawu. To na an samu ruwaya, ni ta ruwaya ahsan, ruwaya malam kuma ahsana. To haka sama sai da ruwaya malam. To haka illa billati hiya ahsan, sai da abin da aikin da shi yake kyawu. Wa hiya ma fihi salahuhu, shine aikin da ciki ne akwai gyaruwar wannan dukiya. Don haka kana ta kasance aikin da ka gyara wannan dukiya na ka hifzihi, malam ce kamar kula da ita, tsare ta. In suna miliyan 10 a kula ko su dawo miliyan 9. Wa tathmirihi, da kuma raya ta. In suna miliyan 10 ai ƙoƙari sun dawo miliyan 11 ko 12. Yasa ya zo hadisi manzo Allah aka cewa man waliya mala yatimin, duk wanda ya jibinci dukiyar marayu, dukiyar marayi, to falyattajir bihi, shi mai kasuwanci, kai ya batta har zakka ta canye. Dan duk shekara sai an sama zakka. To in ba a kasuwanci, dukiyar ko tana raguwa. Za ta to duk wanda aka kula da dukiyar marayi, to zan kai mai kasuwanci. Sai za ka sabanin shin dukiyar marayi akwai zakka ko babu zakka. Can sabanin malam fiqh na an ta can gefen zakka ana cin wannan. Yawa Allah ce hatta ya buluga ashudda, har sai ya kai lokacin ƙarfi ne. Malam ce kamali aqlihi, sai kai kamala hankali. To ba ne wai haku ci sai ya kai lokacin ƙarfi sannan ku ci ba, sai ku danka mai abitai shi aka ne. Hatta ya buluga ashuddahu, har sai ya kai lokacin ƙarfi ne. Shi na malaka bayan ce nan bi an yahtalima, shi balaga kuma ya kasance rashidan, kuma ya shiryu, ya san mutuncin kuɗi, ya san darajar kuɗi, to lokacin za a damƙa mai dukiya ta. Amma in bai balaga ba, to kai da aka wa dukiyar marayi, to ka ba shi ita. Sai in ya balaga, ko ya balaga sai ya mallaki hankalin kai ne, to lokacin za a ba shi ita. Wasiya ta gaba, wa awful kaila wal mizana bil qisti. Allah ya ce wa awful kaila, kuma ku cika ma'auni, wal mizana, da sikeli, bil qisti, da adalci. Da haka duk wanda zai awo na sa'i ko na kwalba, ko wanda za shi yi awo na sikeli, ko na yan jari bola, ko na nama, ko na komiya za su ga sikeli, a yi wayin a auna nauyi ne, Allah ya ce a cika da adalci. Don haka koyo shi ba a son zalunci. Sai ce wala tabkhasu nasa ashiya'ahum, ci Annabi Shu'aibu, kada ku tare mutane ashiya'ahum, kai haƙƙinsu. Allah bai son kai ka zalunce ka kuma haka zalunci wani. Shi ya ce mata dafifi, kuma shi ne Allah ya mana kice a harkokin mutaffifin. Allah ya ce fawailul wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Allah ya ce wailul lil mutaffifin, bane ya tabbata ga masu tauye ma'auni, bai aunawa yadda ya kamata, don shi na shekaru, shi ko wanda mai saye a zalunce shi. Allah ce bone ya tabbata ga mai wannan aiki. Wanne na? Alladhina idza iktalu ala nasi yastawfun, shine wanda idan zai aunuwa daga mutane zai nemi a cika mai. Da shi zai sauwa sai ya tabbata hawa buhun nan ya cika. Amma wa idza kaluhum, idan zai auna wa mutane gari an ka to sai aw wazanuhum, ko zai masu awo na sikeli, mi zai farawa? Yukhsirun, sai ga yana tauye ma'auni. Kaji azalimi, shi a cika mai, shi ko ran da dukiya sai ya tauye don tashi ta yawa. Allah ce ala yazunnu ulaika annahum mab'uthun. Halan wayan ga ba su tsammanin cewa su za a tashe su na halan Liyawmin azim, ga wani yini wanda an mai girma, yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, shine ranar da mutane za su tsayu ga ubangijin talikai don addu'a hisabi. Za ka tafi haramun da yasa suratul Rahman Allah ya cewa wa awful kayla wal mizana bil qist, ko suratul Rahman ya take shi shahada na ko wa aqimul wazna bil qisti wala tukhsiru al mizan. Wa aqimul wazna, Allah ya ce ku tsaye so awo da adalci, wala tukhsiru al mizan, kada ku tauye ma'auni. Za ka ya tara kuma al'ummomin baya an samu wanda an ka halaka na ɗiban ga aiki, ka ɗauko ƙaramin aiki na mai cikin tauye ma'auni, zunubi na wanda Allah bai su. Mutanen Annabi Shu'aibu, shi Allah yana suka wa Allah gabaki ɗaya, Allah ya halakar da su don ɗaya tauye ma'auni, shi Allah ya su. Yasa za mu karanta Allah kan rayuwar mu bayan sallah a cikin Nurul Albab, Shehu Abdullahi ya kawo babi na tauye ma'auni. Abinda awo na shari'a, awo na shari'a, abin da za a awo da shi sa'i, to za ka aje shi ƙasa, sannan ka ɗauko abin za ka zuba ciki ne sai ya cika, sai ka zuba mutum. Shi awo na shari'a ba cika riƙa da hannunka ba, ka ɗauko ka zuba mai, wannan ba awo na ba. Za ka ajiye shi cikin buhu ko ƙasa, sannan ka ɗauko shinkafa ko masara ko gero ka ta zubawa sai ya cika, sai ka zuba mai. Wanga shi awo wanda shi Shehu Abdullahi, Shehu Usman ya bayani cikin Nurul Albab yadda aka awo. Amma ko galibi in dai zaka sai da yawa, shi mugu zai sami da cikin sa'i na ba, sha ɗuba yana zubawa, sha ɗuba yana zubawa. Da gurin da ya samu ba ya tsate ya kada wani abu, kai baka sani ba. Da haka wayan su tsoron Allah. Allah ya ce dai wa awful kayla wal mizana, ku cika ma'auni da kuma skeli, bil qisti, da adalci. Yanzu lokaci ya kawo mana da gidan mai, to ko suna cika wata aya lita ta mai, a ji tsoron Allah a bar tauye ta, a ji tsoron Allah a bar tauye ta. In mutane ba su gani, shi Allah yana gani. Yastakhfuna minan nas wala yastakhfuna minan lahi. Sai su koyo ma mutane, an ba su koyo ma Allah. Da haka duk mai gidan mai wanda ya tai ya haɗa kalita ta ya da auki don ɗaya ya samu riba, zai samu riba kan, amma shi ku tabbata Allah, Allah na kama hasara ta yi gaban da don ya aikata abin da Allah bai so. Allah ya ce ne wa awful kayla wal mizana bil qisti. Da haka katun mu ne ya kata a kasuwa, ƴan kasuwa da tsoron Allah. Kasuwanci ga abu na mai kyau, amma a kiyaye dokoki na shari'a. Mala ya ce bil adli, ana da adalci shi bil qisti, wa tarkil bahsi, da kuma barin tauyewa, ka tauye ma kowa. La nukallifu nafsan illa wus'aha. Allah ci ba mu kallafa ma ko rai illa wus'aha, sai abin da ta iyawa. Da ka tayi wani abu a kuskure ko musamman mai harkar sa'i buhuwa da yawa, ana ta yi kuskure ne. Allah ce la nukallifu nafsan illa wus'aha, ba mu kallafa ma ko rai sai abin da ta iya. Amma Allah ce dakataha, iyawarta, fi zalika, a cikin wannan. Fa in akhta'a fil kayli wal wazni, idan ya kuskure a cikin awo na sa'i da kuma sikeli, to wallahu ya'lamu sihhata niyyatihi, Allah ya san ingancin niyya ce. Fala mu'akhadhata alaihi, to ba za a kama shi laifi ba, kamar warada fi hadithin, kamar yadda zo a cikin hadisi. Ta da ta ya kuskure, to wannan Allah bai kama da laifi shi at la nukallifu nafsan illa wus'aha. Na mance sai Shehu Abdullahi ya wani bayani, Shehu Usman kai wani bayani cewa bai zama wajibi ba gaba ɗaya garuruwa a ce sa'i guda za a aiki da shi. A'a, kowane gari da nasu sa'i. Da haka da yiwuwa ce nan ga sa'in Sokoto shi ne za a ke shi kuma Birnin Kebbi. Shi Usman ce ba wajibi na ba, amma Birnin Kebbi dole kasuwan nan ya kasance sa'i guda aka amfani da shi, don ka samu bambanci na sa'ayi ga mutane. Allah ya ce wa idza qultum, wasiya ta gaba, idan za ku faɗi, idan za ku yi magana, fi hukumin, a cikin wani hukunci, aw shahadatin, ko kuma ba da shaida, aw gairihima, ko wani su, to fa adilu, ku yi adalci. Duk za ka na ka gaba da shaida, ko za ka na ka yanke wani hukunci, kai ko na mina ne, to Allah ce fa adilu, ku yi adalci, bisidiki, da gaskiya, ba su ƙarya. Walau kana al-maqulu lahu aw alayhi za qurba, ko da ko wanda za a ɗama wannan magana ya kasance za qurba, dan uwana, dan uwanka na, to ko shi zaka ba shaida, to ka ba da shaida akan gaskiya. Zaka abin da idon ka ya gani shi zaka faɗi, ko da ko dan uwanka na, ko da ko mahaifinka na, kai ko kankana. Haka Allah ya ce walau ala anfusikum, qumu qawamil bil qist shuhada lillahi walau ala anfusikum. Ko kankana zaka ba da shaida, to faɗi gaskiya. Shi a wanga aya shi. Wa bi ahdillahi awfu, kuma alƙawarin Allah ku cika.
Shi ma yana daga cikin wasiya na tara kenan, wa bi ahdillahi awfu. Mala ya ce ma ahida ilaykum min al-aya, abin da Allah alƙawari zuwa gare ku cikin wata aya da muka karantawa, to ku cika su. Shi wa bi ahdillahi awfu. Wasu na cewa idan aka ce wa bi ahdillahi awfu, ana shari'a Allah, duk abin shari'a Allah to ku cika shi. Shi wa bi ahdillahi awfu. Amma shi Hausa Usaimin sha kawo wata aya wadda ke magana a game ga Banu Isra'ila, cewa wa qala Allahu mithaqa bani Isra'ila wa ba'athna fihim 12 naqiba la in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata. To shi aka ne wa bi ahdillahi awfu, cewa kiyaye shari'a Allah. Allah ya ce wa bi ahdillahi awfu, kuma da alƙawarin Allah ku cika duk abin da shari'a Allah, abin da Allah ya baku umarni ku tabbata kun cika shi. Zalikum wasaqum bihi, zalikum, to da wancanin ku ne, wasaqum bihi, Allah shi kuma ku wasiya da shi, la'allakum tadhakkarun, tsammanin kuna wa astuwa. Malati tatta'idun, tsammanin kuna wa astuwa da wannan, kun tsoron Allah, ku kiyaye dokoki ne. Wa anna hadha sirati mustaqiman, to wannan shi a wasiya ta 10 ta ƙarshe kenan. Wa anna hadha sirati, Allah ce kuma wa anna hadha, haƙiƙa wannan, allazi wasitum bihi, abin da an kama ku wasiya da shi, min at-tauhidi, tun daga kaɗaita Allah da bauta, wa nubuwa, da tabbatar da annabtaka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wal ba'thi, da tashi alkiyama, wa bayanin shari'a, da bayanin shari'o'i na Allah madaukakin sarki. To dukkanin su Allah ya ce sirati, su ne tafarki na, su ne hanya ta, mustaqiman, wadda an miƙaƙiya ta karkace ba. Za ka fattabi'u, sai ku bi ta. Za ka duk abin da ba kan tawo sura, to Allah ya ce ta shi a hanya ta, ya ku bi shi. Wasu na cewa sirati ana addinin Allah, fattabi'u, sai ku bi shi, wala tattabi'u subula, kada ku bi ƴan hanyoyi. Can aka ce sirati an aka guda na aka subul, an aka mufrad, abin ga jam'i, don cewa hanyoyin bata yawa gare su. Shi ko addini hanya guda ta, ko ya kasance addinin Allah hanya guda, duk sauran addinai za ku ci subul. Ko kasance addini guda na Ahlus sunna kenan, sunnan manzo Allah guda ta, su ko saura bid'a su asubul. Dan lokacin da manzo Allah ya kawo ta aya, sai da ya ja layi ƙasa ya miƙe shi, sai ya to ja gefuka ne, ya ja layi gehe gehe, yan baranta sakan ga, sai ya ce wanga da ya miƙe shine siratul lahi mustaqim, shine tafarkin Allah wanda an miƙaƙe. Shi ko wa'anda suka bi gehe gehe, sai ya ce to su ne asubul, yan hanyoyi. Kuma tsakanin kowace hanya cikin su akwai shaitan wanda ke kiran mutane zuwa ga binta. Da haka duk wani son rai, duk wani bid'a, duk sauran addini su haɗu cikin subul. To Allah ya ce wala tattabi'u subula, kada ku bi ɗan hanyoyi, al mukhalafata lahu, ma sabawa ga addinin Allah. Wa hiya dawa'il shahawat, su ne abubuwan da ke kira zuwa ga bin shawa, wa masalikil hawa, to kuma ke kira zuwa ga shiga ga bin son rai, su aka ce ma asubul. To Allah ya ce ku nisance su. In kuka bi su, fatafarraqa bikum an sabilihi, sai su karkatar da ku daga tafarkin Allah madaukakin sarki. Don haka duk wanda bi bid'a, sai ka ce ma sunna kenan, sunna ta tafarkin Allah. To akwai ta bid'a to ya dibe shi, ya ƙwace hanya ta ƙwarai. An kama hanya nan za Saudiya, ya miƙe nan ya taban fara cikin daji. Shi fatafarraqa bikum an sabilihi, in kun ka biyo ne subul in yan hanyoyi, sai su karkatar da ku daga tafarkin Allah madaukakin sarki. Ma da ce dinihi, shine addinin Allah, allazi huwa ittiba'ul wahyi, wanda shine biyan wahayi wanda an kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waqti fa'il burhan, da kuma bibiyar hujja. Za ku mu kiyaye addinin Allah shine biyan wahayi. Me aka biyan wahayi? Abinda an ka sauka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka wata shari'a wadda ba cikin shari'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka batta, kai jiwa da ita. Don haka waga aya tana haɗa da bid'a. To shi aka dan bid'a ba ta da wahayi, can wani je kirkiro ta kawo ta. Shi ko wahayi, shari'a Allah, addinin Allah, abin da aka sauka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don da ta bid'a, to ya ƙwace mu addinin Allah, ya mana addini wanda ba shi ba. Sai ko iktifa'ul burhan, da biyan hujja. Ko me za a addini, to dole akwai hujja. Hujja nan biyu na, ko dai ka ce manzon Allah, ko dai ka ce Allah ya ce, ko dai kuma ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, da kuma sahabbai. To ga shi a hujja ga addini, ba ɗaya ra'ayin wani malami kuma wani malami ba, wani kuma malami ba hujja ta ba a addinin namu. Allah ya ce zalikum al-ittiba, zalikum, wanga biya da aka ce kai ga addinin Allah, wasakum bihi, Allah ya muku wasiya da shi, la'allakum tattaqun, tsammanin kuna jin tsoro Wani tsoron mi abdulal bata wa tafarruq da kuma rarrabuwa anil haqqi, daga abin da daidai. Rashin haka muku wasiya zuwa gare su. To aka sai muke musu wasiya guda 10 wanda aka ce duk mai so ya ga wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to ya karanta gari guda uku, don sai manzon Allah sa star gare su, inda Abdullahi bin Mas'ud. Aka sa wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma za mu bi su, addinin mu zai gyaru, duniyar mu za ta gyaru. Jagora. Thumma atayna Musa alkitaba.
ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء، وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم، وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون. وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون.
Allah ya ce thumma atayna Musa alkitaba. To ban abin da gabata, sannan mun ka ba Annabi Musa alkitaba, littafin at-taura. To nan aka ce thumma sannan, bai nuni wai sai bayan manzon Allah sannan an ka ba Annabi Musa littafi. Wanda kuma ta nuni akan jeri, sai ta nuni ko jerin labari. Sannan bancin wancan labari, sai za mu baka labari cewa atayna Musa alkitaba, shi haka ne. Sannan za mu baka labari cewa mun ba Annabi Musa at-taura tamaman lin ni'mati ala allazi ahsani, don cikan ni'ima ga wanda ya kyautata, bil qiyami biha, ta hanyar tsayuwa da abin da a cikin attaura. Da kuma ba Annabi Musa littafin attaura ya kasance cikan ni'ima ga duk wanda ya kyautata ya bi abin da a cikin attaura, ma'ana umarni da zo cikin attaura ya kiyaye shi, har da ya zo cikin littafin attaura kuma ya hannu zuwa gare shi. To an saukar da attaura ya kasance cikan ni'ima gare shi. Malai ya ce ai tamaman li karamati kulli muhsin, tamaman littafin yana cike don karrama kowane mai kyautatawa, ma'ana wanda ke biyar dokoki wanda a cikin littafin attaura. Na biyu, wa tafsilan li kulli shay, kuma littafin attaura yana mai rarrabewa ga dukkanin komi, ya taju ilaihi fi din, ko ya taju ilaihi, abinda ake buƙatuwa zuwa gare shi, fi dini, a cikin addini. Da haka duk abin da a cikin addini, to Allah ya cikin littafin attaura ya yi bayani filla filla duk abin da ka buƙata cikin littafin attaura. To ba ko mun ta maka shi, duk abin da muka buƙata ga cikin littafin Qur'ani ya mana bayani ne bisa ga sharhi na manzon Allah, shine a sunna ta manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Da haka shi mai cewa fadar Qur'ani bai hadisi yana cikin wata makaranta a subul, ya cikin subul hanyoyin da za su raba ka daga addini. Duk mai cewa shi zai bi Qur'ani zalla ba zai bi hadisi ba, shi na wala tattabi usubula, kada ku bi hanyoyi kamar masu wani ra'ayi sai su raba ku daga addini na Allah zuwa ga addinin wa'ancan. To haka shi ma ta addu'a shi ke tafsilan li kulli shay, shina mai rarrabewa ga dukkanin komai wanda ake buƙatuwa zuwa gare shi, wa hudan, kuma shina shari'a, wa rahmatan, kuma shina tausayi, la'allahum bi liqa'i rabbihim, tsammanin su banu Isra'ila ga haɗuwa ga ubangijin su, bil ba'thi, ta hanyar tayaswa, yu'minu, suna masu imani. Tsammanin za su yi imani da gamuwa da ubangijin su shine ta hanyar tayaswa, amma to ba su yi ba. Allah ce to ban banci wanga, wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun. Allah ce wa hadha alqur'ani, wanga shine qur'ani, littafi, kitabun littafi ne, anzalnahu, mun saukar da shi zuwa gare ka, mubarakun, shina mai cike da albarka. Allah ce kathirun nafi, mai yawan amfani, lima fihi, saboda abin da cikin qur'ani, min at-tawsi'at, na yalwatawa, wa anwa'il khairat, da kuma nau'uka na alkhairi wanda qur'ani ya kunsa. Ba ka fattabi'uhu, sai ku bi shi. Suwa? Ya ummata Muhammadin, ya ku annabi Muhammad, to fattabi'u, ku bi littafin qur'ani, bil amali bima fihi, ta hanyar aiki da abin da a ciki. Don haka ce ka bi littafin da aka so kan ma anin ka yi aiki da abin da a ciki ne. Shi ko aiki bai yiwuwa sai ka san littafin. Don ƙarshe dole sai ka ce makaranta ko ka saurara, amma bayanin abin da cikin littafin da an ka so kasuwa ma ka fahimci me a ciki, sai a kiyaye dokoki ne. Ba ka kiyaye, ko dai ka ce makaranta ka yi karatu, Wani kuma ka saurara idan ana karantawa don ka fahimci abin da a ciki. Idan ba ka yi haka nan ba, dole hasara gare ka ta karewa. Shi Allah ce fattabi'u, ya kuma da mama ku bi wanga littafi, wattaqu, kuma ku tsoron mukhalafatu, saba mai, ku tsoron saba ma wannan littafi, ma'ana duk kuna cikin wannan littafi ku tsoron saba musu, la'allakum turhamun, tsammanin za muku rahama, ko kuma ce la'allakum turhamun, don a muku rahama, don la'ata tura ma'anar ta'alili wani lokaci. Da haka mutum samu rahama Allah madaukakin sarki, to ya bi dokokin Qur'ani, ya bi dokokin Qur'ani. Duk inda aka ce aikata shi aikata, inda kuma aka ce a bari kuma shi bari. Haka samu Qur'ani, abin da Qur'ani ya kwasa, to lokacin zaka samu rahama ta Allah madaukakin sarki. To dan me suka da Qur'ani? An ta kula.
أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين. أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم، فقد جاءكم بينة من ربكم، فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة، فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها. سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب، سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون.
Allah ya ce anzalnahu, mun saukar da Qur'ani zuwa gare ka da al'ummarka, karahata an taqulu inna ma unzila alkitabu ala ta'ifatayn min qablina, don jin tsoron kada su ce ai an saukar da littafi akan jama'a biyu da sun ka shuɗe gabaninmu, su ne al-yahudu wal nasara. Don haka mu wasu kuma da littafi ba, ba mu fahimta littafin su, don su muka su kama da Qur'ani. Cikin al'umma kada ne ya ce to ai an saukar da Qur'ani littafi Attaura da Injila ga jama'a biyu, da jama'a biyu da sun ka shuɗe gabaninmu, su ne al-yahudu wan nasara. Wa in kunna, kuma hakika mu mun kasance, an dirasatihim la gafilin, gafalallu da karatun wannan littafi nasu, don bayanan mu na ba mu fahimta komi. To don haka sai Allah saukar da Qur'ani don a yanke hujja. Don haka ba mai ba Allah wata hujja gaban Allah, ba Qur'ani ya sauka son ba. Don haka ce gaban Allah ba a yi ma wahayin Qur'ani ba, a ce don kai kaza, su don Allah ni ba wanda idan aka sauka min, sai an sauka mai Yahudu ba iya yaran su ba, Nasara ba iya yaran su ba, da ka ban fahimci komi ba. Misali a kuma littafi ga nan Qur'ani shine an taqulu inna ma unzila kitabu ala ta'ifatayn min qabl, mun saukar da shi don tsoron ka a ta kiyama kuma da hujja da wanga cewa an saukar da Qur'ani ga Yahudu wa Nasara. Wa in kunna an dirasatihim laga, mu ko mun kasance ga falallu, lalle mu mun kasance ga falallu da karatu littafin su, li adami ma'rifatina laha, dan ba mu san su ba, id laysat bi lugatina, id laysat bi lugatina, saboda ba da yaren mu an ka saukar da shi ba. Da kuma kanta ba mu fahimta, muna ga bulugun littafi musamman kamar Qur'ani da su wancan lokacin Laraba kenan, ko mu ko sai mu koyi Larabci don mu fahimci abin da a ciki. Yasa alhamdulillah sai samu Bahaushe ya yi Larabci sunna, ya yi Balarabe sunna Larabci, shi Qur'ani littafin kowa na. Na biyu, aw taqulu law anna unzila alaina kitabu lakunna ahda minhum, ko ta haku ce da an sauka mana littafi to za mu kasance sai mun shirya, sai mun shiryawa minu daga su wa'ancan alyahudu wa nasara, don milizarat adhanina, don kyawun tunaninmu, wasu at idrakina, da kuma sauran riskon ga abubuwa. Don haka da an saka mana littafi da sai mun yi alyahudu wa nasara shiryawa. To na ɗago da hakan ga to sai Allah ya saka da Qur'ani ga hannu.
Don haka faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum, haƙiƙa hujja ta zo muku daga wurin Ubangijinku, hujjatun wadihatun, hujja wadda a bayyananna, la taqbalu shubhata, wadda ba ta karɓa shubha, shine Qur'ani. Don haka ya zo muku wa hudan wa rahmatun, da kuma shari'a da rahama sun zo muku, liman ta'ammalahu, ga wanda yayi lura da abin cikin Qur'ani, wa amila bihi, kuma yayi aiki da shi. Don wannan zama hudan wa rahama, shari'a da rahama gare ka idan ka lura da cikin Qur'ani, me ya kalihi ka ta karanta shi, ka fahimci ma'ana te, sannan ka yi aiki da shi. To lokacin Qur'ani zai kasance hujja gare ka, shari'a gare ka, kuma rahama gare ka. Amma baka ci karanta ba, Qur'ani bai zama hujja, don baka san me ciki ba, baka san mi ubangijin kai ba da umarni mi hana ka, baka sani ba, da suka ce ka taban kawara, da Qur'ani bai zama hujja gare ka kuma zama shari'a gare ka. Ko ka ci karanta in baka yi aiki ba, bai zama rahama gare ka. Da sai ka da wani abu ka karanta, ka fahimta, kuma ka yi aiki, kai ku sai ka samu hujja, shari'a da kuma rahama ta Ubangiji. Faman azlamu mimman kadzaba bi ayatin lahi, babu wanda ya kai girman zalunci kamar wanda ya karyata ayoyin Allah, ba da an arafa sihhataha, bayan ya san ingancin wayannan ayoyin Allah. Abin da aka nuni, la ahada azlamu minhu, babu wanda kai shiga mazalunci. Wasu dafa ana, kuma ya kawar da kai ana daga ayoyin Allah. Farko ya karyata, kuma ya kawar da kai, kuma ya hana wani shi bi ayoyin Allah, shi aka arada wa sadda anha, ya kawar da kai kuma ya kange daga ayoyin Allah. To fa dalla wa adalla, shi fa dalla, shi ya bace, wa adalla, kuma ya batar da wasu. To babu wani azalimi kamata mizawara. Sanajizil ladina yasdifuna an ayatina su al azabi. Allah ya ce sannu za mu sakan kama masu kawar da kai, masu kangewa daga ayoyinmu, su al'azabi, mummunan azaba. Malaci a shaddahu, mafi tsananin azaba ranar alkiyama, bima kanu yasdifun, saboda kawar da kansu da kangewa zuwa ga ayoyin Allah. Don haka bayan Allah, ka kuskura a kasance cikin wanda zai hana ta addinin Allah. Duk wani matsayi wanda Allah baka na mulki ko na siyasa ko na aikin gwamnati ko na sana'a ko na komiya na haka, yadda ka shiga cikin hana bauta Allah madaukakin sarki. Kowa shi iyayi ne. Wallahi haka kuskura kusurun ka shigo cikin masu hana ta sallah ko ya azumi ko bauta ma Allah, wallahi ka ya tara da ga wasa aka wasa. Allah ce sanajizil ladina yasdifuna an ayatina su al azabi ma kanu yasdifun. Da sannu za mu sakan kama masu kawar da masu kangewa daga bai ayoyinmu da mummunan azaba, saboda wannan aikin nasu na kangewa daga bauta Allah da kawar da kai daga bauta Allah. Za ka ya tara duk matsalar ka samu na duniya mai karewa na, duk matsalar ka samu duniya mai karewa na, shi ko Allah za a gama da shi. Don haka in ka ga koli gina aikin gwamnati, Allah haka sa ta biro a ce hana sallah ko a ce hana wani wa'azi, wala haka duk sunan ka shigo ciki haka yadda in kana gani kuma ka je ka ya gani, za ka gama da Allah. Ko kai ko da ranka ma Allah ya mishe ka nasiya mansiya da ranka, Allah sa manta da kai cikin Najeriya ko mutuwa ba kai ba, kuma gama da Allah wannan aikin na nan. Da kai saka sun don harka ta addini a yi taka tsantsan. To harka ta addini, to kai taka tsantsan wannan harka ba harkar duniya ba ce, tsakanin kare Ubangiji. In baka kasance mai taimaka ma addinin Allah ya ci gaba ba, kai kuma kasance cikin masu hana kan addinin Allah. Da ka dole ka jira ka sa hannu a buɗe masallaci in ya cancanta, Allah sa hannu. Kada ka ce kai ƙoƙari wurin hana wannan aiki, za ka gama da Allah. Ana in ya cancanta aka ne, in ya cancanta ba, in bai cancanta ba, haka sauran wa'azoji. Allah shi ne jagora. Hal yanzuruna.
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها، لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. قل
Ce hal yanzurun, shi su wayan ga masu kawar da kai daga ayoyin Allah, hal yanzurun, shi akwai wanda suka jira? Malam ce ma yantazirul mukazzibuna lil Qur'ani wa rasul, masu karyata Qur'ani, masu karyata manzo, ba su jiran komi. Ayatu wal istifham bi ma'ana annafi, waga tambaya ta ma'ana korewa. Don haka sai mu ce hal yanzuruna, ba su jiran komi, illa an ta'tiyahumul mala'ikatu, sai mala'iku su zo musu. Suna nan suna karyata Qur'ani, suna karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suna hana abin manzon Allah da Qur'ani. Suna nan sai lokacin da mala'ika ya zo musu don karɓar rai, ce mala'ika ka kai kaɗan magani. Malam ce mala'ikatul maut su ne mala'ika mai karɓar mutuwa, awil azab, ko azaba Allah ba, ko mala'ika bai tohowa ba, in Allah suka ta azaba ce, to lokacin nan zaka to ce tabbas Qur'ani gaskiya na, manzo Allah kuma gaskiya na. Shi haka jira ka ce ka tai, shi haka ne ka ce ka ta kare ta Qur'ani lokacin an ta ko dai mala'ika ya to ka garanka, ko Allah saukar da azaba, ko ka imani ba za ta yi amfani a wannan lokaci ba. Aw ya atiya rabbuka, ko ubangijin ka ya zo na a mutu kenan to hisabi, Ubangiji zai taho don a hisabi. Mala ya ce lil hukumi, don ya hukunci, wa fasl qada'i, da kuma da hukunci ga mutane, a kira kowa a ɗauko ma littafin ka na wace golu in sa a zan da'irahu min unqihi, kuma da littafi ne nan sai an ɗauko shi a karanta ma da yadda ka ce kai sala shi hukunci, ya ce to wanga a yi aljanna da shi, Allah ya samu ciki, a cewa kuma aiwata da shi. To shi ne aw ya atiya rabbuka, ko ubangijin ka ya taho dan a hukunci. Shi ne a waja a rabbuka wal malaku saffan saffa. Mana ce yau ranar kiyama kenan, aw ya atiya amruhu, ko umarnin Allah ya taho bil azabin azaba. To waga fasara malam da kwata biyu, to ko shi bai ta kuma gaskiya su ahli suna basar da wannan ba, don ai tawili aya ta yi daga wannan harara ta aw ya atiya rabbuka, ko ubangijin ka ya taho, abin da take. Su masu ilhadi, masu tawili, masu mugun fasara da su jiya sai ce aw ya atiya amru rabbika, kamar yan jahiliya, ko al'amar ubangijin ka. To Ubangiji su aure su a tasa kida Ubangiji bai tahowa, Ubangiji bai tahowa wurin hisabi, shi ya iya ta yan jahamiya da kai su yi tawili sai su ce ko kuma al'amarin ubangijin ka ya taho. Shi ya mala ce aw ya atiya amruhu bil azab. To sai aka fasara kamar duk da ilimi Allah sa wala alheri ba sallama mai ba, wanda tafsiri bai ba na cewa ko kuma al'amarin ubangijin ka ya taho. Na ko shi dai cewa ubangijin ka ya taho don ya hukunci tsakanin mutane. Don a ko dai al'amarin ubangijin ka ya taho shine mala'iku su taho a kaɗin rai ko a suka musu da azaba. Na biyu kuma ko sai an to ranar hisabi Ubangiji ya taho. Na uku, aw ya atiya ba'du ayati rabbik, ko sashen ayoyin ubangijin ka ya taho. Isa a wani littafi ya sa kamar Dalilul Falihin, Ibn Ala mai shari'ar Salihin, sai cikin Qur'ani ba a yi maganar Dajjal ba sai a wanga wuri. Da ce Dajjal aka ni ma'ana aw ya atiya ba'du ayati rabbik, ko sashen abin gasto, to Dajjal aka ni. In Dajjal ya taho ƙarshen duniya kenan, ya halaka halakawa duk a halaka mutane sai yan kalilan. To lokacin masu ƙaryata manzon Allah da kuma Qur'ani za su gane kuransu, ko lokacin ababe amfani. Isa ma da ce na mana ashraqus sa'a su ne alamomin tashi alkiyama, zuwa aw ya atiya ba'd ayati rabbik. Hadisi ya zo ga Muslim cewa duniya ba ta isa an ga alamomi guda 10 manya manya kenan, kuma suna ji daga juna, daga wanga sai wanga, da an gane su to shikenan duniya ta kare. Nan ma da kamar ce kar Dajjal, kamar Dajjal ya cikin ba'd ayat aka ce wanda aya nan ɗaya aka ambaci Dajjal cikin Qur'ani, inda ba nan ba to ba a kawo magana Dajjal ba. Wasu ka ce ko don Allah shi kaskanta shi, sai cikin Qur'ani ne bai koyo kawo magana ce ba don kaskanci gare shi. Shi Dajjal ana makaraci, shi aka ce mai sharru ga aibin yuntazar, mafi sharrin wanda bai nan wanda aka jira tahuwa ce. Don bala Dajjal magana ce babu wani annabi face ya ga al'umma ce game da Dajjal, da sata Dajjal dan zai zo lokacin halaka. Yasa ko hadisin cikin Muslim, hadisi na mai tsawo ya ka shayi biyu bayani akan Dajjal, kuma zai taho tsakanin Sham da Iraki, can zuwa da hituwa tsakanin Sham da Iraki, wacin kwana 40 zai zagaye duniya gaba ɗaya, ko ina sai ta cikin duniya kwana 40, yammacin Makka da Madina. Ko da kan zana Makka, mala'iku na gadin Makka da Madina, ba ka babu wani birni kamar ga babu wani Washington DC, babu babban birnin duniya kamar Makka da Madina. Dan ta ina Dajjal abai shiga.
Amma duk wani New York, wani Washington, wani Dubai, duk ƙarya ta. Duk da sai ya shiga da Birnin Kebbi ya ɓata da mata su, Allah ka samu cikin su. Yasa an kace kullum cikin sallah haka zalunci kanka, ka nemi tsarin Dajjal. Wa min sharri fitnatil masihid Dajjal, don bala'i na. Cikin kwana 40 zai zo ya zagaye duniya. An ka ce yini na farko kamar sati, sannan sauran kwanaki kamar sauran kwanakin mu. An ce wato ya rage sallah, a to can gare ku wadda kamata lokutan ta kawai ku ta ku sallah. Amma tsawon yinin farko da Dajjal cikin kwana 40 sai an shekara guda yini bai kare ba. Za ka sai ya zagaye ko ina, ya to da wuta da aljanna, nan ga wuta nan ga aljanna. In ka bi shi ya saka tashi aljanna a mai ta wuta, in ji manzon Allah. Ya ƙi bi ne kuma ya ji ka aljanna, ya ji ka wuta, ya tukuta aljanna. Ya shigo Birnin Kebbi, duk wani arziki da Birnin Kebbi sai ya bi shi, mura talat talat. Akwai tarawa ya shigo la bala'i na. Duk wasu kana ji kana ganin shi kawo ka haƙuri guda da Dajjal. An ka ce kai asibin nahal, kamar sarkin zuma, shi a gaba, talakawa na baya. To haka Dajjal shi ke duk wani arziki na gari ya to gari sai ya bi shi. Ba ku waye gari babu shinkafa, babu gero, babu ruwa, ya ka bala'i kenan. Shi ku sha da su. Da in kai idan zai shi a Ubangiji, in ka bi shi, don me gudu baka bi ne, ka ji kamar ka mutu. Karuwa karuwa kana gani sun yanka sun sanyi, sai dan baka dan sha, sai ka yi ko kana gani ya kashe ya raya. Haka Allah ba shi iko kamar Annabi Isa. Ya kashe ya raya don jarabawa ga mutane. A to Allah haka shi kan za ku ga shi na Ubangiji. Za ku zamanin nan mai tsami mai bala'i fa. Yasa aka ce kullum mu karanta suratul Kahfi ran Juma'a. Don ka samu kaya, wallahi kan ba ka roki Allah ya kiran ka ga Dajjal. Don bala'i ya kai bala'i. Duk abin da aka faɗa ma Allah na yi, sai ga Dajjal ya yi su. Don ɓata ga mutane. Za ka sai zaga duniya, an ka ce fa ata yaminan wa ata shimalan. Shi ɓanna dama da hagu na duniya. Ko ina ya kashe na kashewa, ya raya na rayawa. Za ka sai Allah ya saukar da Annabi Isa, shi za sai ya ce kashe Dajjal. Yana ce nan kad Dajjal, kamar Dajjal, wa dukhan, da kuma hayaki. Shi ma ka so hayaki na zai tahowa a ƙarshen duniya. Shi ma daga cikin ashratu sa'a. Amma wancan na sutu don an ka ci ba shi na ba. Fartaqib yawma ta'ti sama'u bi dukhanin mubin yaghsha nas. An ka ce wanga lokacin manzo Allah an kwata yunwa. Saboda bala'in yunwa sai a gani sama kamar hayaki take. Don bala'in yunwa. Wasu sun ka ce kuma abin da ka ce sun ka ce a daidai wanga hayaki na ƙarshen duniya. Wa dabba, da kuma wannan dabba Allah zai ta dabba da cikin duniya. Aka cewa tana kamar tsawon, tana jikin na giwa, kai na doki kaza ne, duk karata an ji mai tafsir sun ka ce wannan babu shi ciki. Allah ya ce mana fa idza waqa'a al-qawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum anna an-nasa kanu bi ayatina. Dabba za ta taho ta yi magana da cewa mutane sun ki gaskata ayoyin Allah. Haka Allah zai ba dama. To wannan dabba tana da ashratu sa'a. Wa tulu'i shams min magharibiha, da ya rana daga yamma. Ba kuma na gani ɗaya magana ta keto ta nan ba ta nan ba. Ya ce ashratu sa'a. Da su aka ni aw ya'tiya ba'du ayati rabbik. Wa nuzulu Isa, da sauka Annabi Isa. Don haka duk da tana ta ɓanna, yana kashe na kashewa in mana mutum guda aka ce Khidir ila. Ba ka shi saukowa daga sama tsakanin fifiken mala'iku guda biyu, an ka ce Mika'ilu da Jibrilu, haka zai saukowa sama, hannu guda cikin tsakanin fikafikansu. Zai sauko a garin Dimashqa, Damascus kenan Syria, can za a aje shi. Sai ya je ya bi Dajjal, shi ya kashe Dajjal Annabi Isa alaihi salam. Haka saukowa ta yi, shi daga cikin yana kuma ashratu sa'a. Wa Ya'juju wa Ma'juj, da tahowar Ya'juju da Ma'juju, wa hum min kulli hadabin. Wato wasu jama'a ta, inna lillahi. Kada ma ku tsallake wannan lokaci. Wala suka shigo cikin duniya, in sun ka to ga tekun Lagos, in na ko shanye ruwa, kayan su kare na baya to a cikin wurin ga taɓa ruwa. So ba za a yawan su. In sun ga sun ka sha ruwa, ana tahiya, ba su kare a cikin layi, ba su kare ba. Ko da ba su kawo wurin ga ya dawo kamar laka ce, wurin ba taɓa ruwa ba shekarun baya ba. Ba mutane na masu yawa. Sai Allah ce wa min kulli hadabin, da ko irin tudu, yanzu suna gaugawa su shigo cikin duniya, kuma mutane suka ci. Da ana cikin ga yanayi, Annabi Isa ya kirarin duniya, an halaka Dajjal, sai Allah shi wani bala'i kuma. To amma Allah zai Annabi Isa umarni cewa ya ɗauki bayi na sun ka imani, zuwa dutsen Turi Sina ta su ɓoye. Sai a sako Yajuju. Da sun ga ko a gani a ce mutane suka ci, ko a gani a can yi. Ana cewa suna da kunne, wanda sai aka shaida wa kwatan duk za su Isra'iliya ƙarya ta. Maza da bai ba da wanga bayani nasu ba. In ka so ka san Ahlus Sunna, to ka bar ɗaukar Isra'iliyat, labarin da gidan kissa, kamar duk ƙarya ta.
Gare ba su Allah ya ambaci Yajuju da Majuju. Don haka wani tana cikin duci, annabi sa jama'a te su ko yunwa ta dame su. In ka soko ƙasa, Dujjal abin Yajuju sai ka can kuma ba abin saman duci. Don haka sai roki Allah a halaka su. Don haka sai da sako musu tsutsa, dudu kenan, tsutsa kenan ko nan saman wuyansu, ta caccanye su mutu. Yasa su haka ya ce farsa su haɗu su gawa lokaci guda su haɗu su mutu. Bala'i na biyu, duniya ta gama ko ina wari, don ko ina suna da ka wari ya taso kuma ta ko ina duniya duk lokaci wari na gawa ya zo da Majuju. Har yanzu annabi sai sake roƙon Allah, Allah sai ya turo tsuntsaye wuya kamar wuyan raƙumi, sun ka ɗaukar su suna jiwa sun da Allah ka so. In haka ƙare su a saukar da ruwan sama su tsarkake duniya ta zama kamar miro, inda hadisi kamar madubi ta yi perfect best. Sai a saukar da abinci sai sako yanzu na tare haka duk wani masharacin halaka shi, babu kowa cikin duniya sai mutanen ƙwarai. Da nan kuma sai kuma na ƙarshe ya do a shararu na za ta shar kiyama. Ina cewa wai ajuju ma ajuju da kowa da Allah kan Allah ya karanta wannan lokaci. Yawa to yau ya ti ba'du ayatu rabbik, ranar da sashen ayoyin da za su tahowa, wa yatlu shams min magharibiha, shine hitowar rana daga yamma, kama ja fi hadis sahihani, kamar yadda zuwa hadisin Buhari da Muslim. To wannan ranar akwai wata tambaya, la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl. Imani wata rai bai amfaninta. Don akwai imani wannan rana ya ce na imani manzo Allah gaskiya na, Qur'ani gaskiya na, aikin banza kai. Imani ne imanin ka bai amfani. Haka akwai ƙofar ya tuba, yanzu ka tana buɗe, amma akwai kula da ƙofar tuba, ko tuba Allah bai ansa to ga rana ta. La yanfa'u nafsan imanuha, babu wata wanda imanin ta kan hannunta, lam takun amanat min qablu, wanda bata imani ba gabanin wannan rana, fito rana daga yamma. Duk wani imani wannan rana to ba a imani, kuma gode wa Allah in kuka shigo cikin mu'min ne. Duk wanda bai imani gabanin rana ba, ko ya imani ba ansa. Malaci la'anna al'amra ayanu, don al'amari ganin ido na, kana ganin bala'i ya taho na rana kai, to kana gani ta yato nan, kaga azaba Allah suka cika imani to ba a so. Wal imanu al mu'tabaru huwa al imanu bil ghaibi. Imanin da aka shi na imanin ɓoye irin namu, ba mu ga Allah ba, ba mu ga azaba ce ba, ba mu ga aljanna, mun ka imani da Allah shi gaibi ai. Ko akwai taɓa ganin aljanna sai a karanta ma ita ga siffata wuta ha mala'iku akwai taɓa ganin su, amma mun ka imani. Amma shi ranar sai da ya ga bala'i ya ce ya imani, to rana ba su imani ne. Na biyu, au koko nafsan lam takun kasabat fi imaniha khaira, koko rayuwar da bata aikata alkhairi na imaninta ba. Can wanda bai imani ba, shi kuma wanda imani da mai bris da imanin da bai aikata aikin imani ba, musulmi na kan aka ta yaƙin ƙwarai ba, ko ya ta sabo na Allah, da ko ya tura shan giya ranar nan Allah bai so, ko ya tuba daga zina Allah bai so, ko ya tuba ta'addanci Allah bai so wannan rana. Shi a aw kasabat fi imani khaira, ko rayuwar da bata kasance ta aikata alkhairi na imaninta ba. Mala ya ce ai da'atan arda Allah la tanfa'uha tawbatuha, tubarta a wannan rana ba ta hannunta, kama fil hadith, bai zuwa cikin hadisi. Wani hadisi na ya ce fi hadisi Hakim, ya zo hadisi Imam Hakim, inna awwal ayati zuhuran ad-dajjal, lalle farkon aya na tashin alkiyama, alama tashin alkiyama babba shine bayan Dajjal. Haka suke jeri jeri, daga wanga sai wanga, daga wanga sai wanga. Thumma nuzulu Isa, sannan saukat annabi Isa. Thumma Ya'juju wa Ma'juj, san su ku Ya'juju wa Ma'juj. Thumma khuruju dabba, sannan ya to dabba. Thumma tulu'u shams min maghribiha, sannan ya to rana daga yamma. Yace intaha, hadisi zuwa ƙarshen wannan hadisi. Wa huwa awwalul ayatil izam, shi Dajjal kuma ce shi to rana daga yamma shine farkon ayoyi manya manya da tashi alkiyama. Daga nan kuma shi kenan sai a busa ƙaho kowa shi mutu. Wallahu alam. Mallan ce kulin tadru, ka ce musu ku ta jira. Me za ku jira? Ɗaya da cikin abubuwa, ku ta ɓanna, ku ta ƙaryata manzon Allah da Qur'ani da ta'addanci, ku ta yi, ku jira wa rana ɗaya daga cikin wayan, ku jira su, ko dai Dajjal ko kaza ko kaza. Inna muntaziruna, ma muna da muna jira zalika wannan. Falana fihi laylu, mu kan za mu samu rahama Allah, walakum alwailu, ku ko ba ne a gare ku wannan rana.
Kuwa kenan masu karyatawa za ka sai hattara. Duka da wanga wa'azi na aka yi, kowa shi kama kai ne. In ma dai baka imani, baka imani gabanin wannan rana, in ma ka san Allah ka dawo ka zanga Allah da'a gabanin wannan rana. Yanzu Allah ya ce yi yi, in baka so ta kuka Allah shi gobe su. Yanzu na ka so ka yi yasa na tawa ina ta nanatawa, duk wanda Allah ba rayuwa ya zama mai komi. Don ka da maka ce ka tuba, ka da maka ce ka tuba, abin da ka ce in baka imani, ka imani da Allah. Amma in rayuwa ta shikenan. Na mance ko gabanin wa'anga, duk wanda kai gara kwa tuba, Allah bai son tuba te. Duk wanda aka zare ne ya kawo kan kogaro ko aka ce ga mala'ika to kwa tuba, Allah bai son tuba te. Kakan zaka tuba. Allah ne maka ba ka Allah ka samu tuba, Allah ka kama da laihin su. Insha Allah nan tsina kamar lokacin riga kai ƙarshe mun makanta da Allah ya ba mu lada shi kuna kuskura shi a cikin zakatan mu kuma shi bayyana mana shi.